Tafiyar nasara ita ce lallai nazari mai zurfi.
Lallai.
Ƙasar da akwai gyara mai sha wahala tafiyar baya.
Ubangijin mahalicci wanda ya kaddara saduwar mu a wannan guri a wannan lokaci cikin da muka sanar da ciki wannan taro cikin ƙanƙanin lokaci, kuma mutane suka samu suka halarci wannan guri. Sannan kuma abu na biyu, ina miƙa saƙon godiya ga kwamiti wayanda suka ba da haɗin kai wajen ganin wannan lamari ya gudana. Abu na uku kuma, nakan miƙa godiya ga al'umman da suka amsa kiran wanda muka yi kira cikin ƙanƙanin lokaci kuma aka amsa. Abu na gaba wanda zan iya zayyana a taƙaice, musamman ko dalilin wannan taro da Allah ya sa muke gudanarwa yanzu. Mun ƙirƙiri wannan taro ne ba don komi ba don nasarar jam'iyyar ADC a jihar Bauchi. Ba kuma komi ya sa muka ƙirƙiri wannan taro ba, saboda dukkanmu akwai wani kalma da ake magana wanda aka biyo shi kuma a yanzu da mu da waɗanda muke hamayya yanzu a ADC, dukkan mutum ya gaya mana ba don komi ba, farraƙun da aka samu a baya wanda shi ne ya kawo mana sanadiyar dukkan mu muka rasa. Mun fito takara, ofishin ɗin sun fito takara, muka yi filin cewa wasu abubuwa ya gudana aka samu farraƙo, wanda wannan farraƙon rabuwar kan ya sa wannan babu, wannan babu. To a hakan ya sa a matsayin mu da muke ganin cewa muna shugabantar gidaje daban-daban, muka yi tunanin cewa wannan lamari da ake samu na farraƙo ba zai kai mu ga gaci ba. Me zai hana mu haɗa kanmu mu fuskanci jam'iyyar ADC a yanzu ba ɗan takara ba? Lokacin da za mu fuskanci ɗan takara na nan, amma a yanzu ADC ne ya kamata mu sa a gaba. Kuma sanin kowa ne, idan a yanzu a wannan karan idan kana son abu ya tallatu, sai abin da ya shafi hidimar social media, nan ne za ka tallata abu kai tsaye ba tare da ka jira wani ya sanar maka ba. Da kanka za ka yi abunka, da kanka za ka sake. Wannan ya sa muka ce to mu kira daga kowace gida da muke da su a yanzu a jam'iyyar ADC, mu haɗa zama wanda za mu fahimci junanmu ba tare da samun irin saɓanin da aka saba samu ba. Fahimtar junan kuwa shine mu haɗa kai mu fuskanci abu guda ɗaya, ADC. Kana ra'ayinka na mai gidanka, ina ra'ayina na mai gidana, amma mu samu wani fahimtar juna wanda ba za ka lakaci mai gidana ba, ba zan lakaci mai gidanka ba. Jam'iyyar ADC kowa ya promoting mai gidansa. Saboda me? Dole ne daman a siyasa ana tafiya kowanne da layinsa, sai sa aka mata siyasa rigar yanci. Mu fahimci cewa target ɗinmu a yanzu shine a daga ƙarshe ka ina neman bayan dan gidan marshal, dan gidan marshal na neman goyon baya na ga duk wani wanda ya yi nasara da samun primaries. Idan muka tafi a wulakance, ba mu kawo mutuncin kanmu ba, to wallahi haka da mu tafi daga ƙarshe a ƙara samun abin da aka samu a baya. To wannan shine musabbabi abin da ya sa muka ƙirƙira wannan lamari. Abu na biyu kuma shine mu san yadda za mu na ƙoƙarin takalin abubuwa a social media. Saboda me? Mukan ga cewa muna da access da social media, ko da datan ka na ɗan 100 ne, ko kuma lokaci ma 3 days kake using. Tashi guda kurin mutum yana ganin ya ga abu bai masa kurin sai ya ɗauka kurin ya watsa social media, ya faɗa abin da ya ga dama ba tare da ya la'akari abin da za ta kawo masa ba. To shi ne muke so daga ciki mu samu yadda za mu na fahimtar juna, sannan kuma mu samu wani clique da za mu samu wani discipline a tsakaninmu, wanda idan ɗan gidan wane ya taɓa na gidan wane, muna da contact da juna, mu ce to ga abin da wanan ka yake yi, ka ja masa kunne.
Haka shi ma idan wancan ya ga abin da wani nasa yake yi ya sauka a layi, shi ma ya kira ɗan wancan gidan yake gani yake bibin wannan gidan, ya ce masa, "Wane, in hankalinka bai je ba, dan Allah ga abin da na ga wane yana yi, dan Allah ka ja masa kunne." To a taƙaice abin da ya tara mu a nan kenan, wanda sauran bayanan da ku ji kuma a bakin abokan wannan tafiya namu. Ina godiya sosai da amsa kiran da aka yi. Ina fatan kuma idan Allah ya sa an kama hanyar komawa gida, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Masha Allah.
Ina mana barka da yamma. ADC, ADC. To alhamdulillah, abin da zan ce akan media sai dai in ce alhamdulillah, saboda daga media na kasance matsayin 'yar takarar 'yar majalisar jiha. Abin da zan faɗa mana 'yan media shine mu kiyaye harshen mu, sannan mu san irin rubutun da za mu rinƙa rubutawa. Ni ma na fara daga media ne, kullum in zan faɗi comment ina faɗan abu akasin negative word da 'yan uwana suke faɗa. Mukan kyautata zato ga shugabanninmu. Daga nan mutane suka samu interest da irin comments ɗin da nake badawa, har sai cincirin da yan uwana mata ƙungiyoyi daban-daban based on irin abubuwan da nake rubuta a media suka ce ya kamata su ma su samu wakiliyarsu mace ta tsaya don ta zama jagora a gare su. Ni dai na farko na taho daga garin Azare ne. Yanzu haka ni ina tsaya a jam'iyyar A majalisar jiha mai wakiltar Azare Madangala. To don haka ba abin da zan ce a media sai dai alhamdulillah, sai dai abu daidai kawai mu kiyaye harshen mu, sannan kuma mu kiyaye irin ubangidan da za mu haɗa mu tura mota wadda za ta gudu ta bar mu da hayaki, kamar yadda 'yan uwana suka faɗa kenan. Mu san irin iyayen gidan da za mu tallatar, mu san irin kalaman da za mu rinka faɗa a kansu, saboda inda ba kasance ina rubuta abubuwa mai kyau a kansu ba, ni ma ba za a tsaya a matsayin shugaba a gare su ba. Saboda yawanci mata in muka duba su ne 80% ɗin zaɓe, amma da ƙarshen an ci sai a ba su a baya. To don haka shi yasa mu ma muka ce bana ba za a bar mu a baya ba a garin Katagum. Ya muka ce ya kamata mu ɗauki wakiliya guda ɗaya mu ma ta gano mana abin da ake hangowa daga midiya dai alhamdulillah zuwa ita takarar majalisar jiha. Na gode sosai.
Shi wannan taro. Magana ta gaskiya shine zan yi relating wannan zama da ake a yanzu, zan danganta shi da makasudi ko kuma dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan zama. Na tabbata duk wanda yake wannan wuri da wanda kuma za su iya gani on social media platforms za su iya tunawa cewa sati ɗaya da ya wuce an ɗan samu wasu canje-canjen maganganu tsakanin jigogin ko shugabanni ko jagororin jam'iyyar ADC a jihar Bauchi, wanda waɗannan mutane biyu su ne Air Marshal Sadiq Baba Abubakar da Right Honorable Distinguished Senator Dauda Halliru Jika. Kowa ya san me ya faru. Ni abin da ba na so a hidimar siyasa ga wanda suka yi ko dai tafiya a ƙarƙashi na ko muka yi alaƙa da su na siyasa a gidan Air Marshal sun sani cewa a kullum ina faɗa masu cewa ni ba na tsoro ko gudun zagi a kan siyasa, amma ina gudun a mun shaida da mayaudari ko maƙaryaci. So in za mu yi magana, na fi so mu yi magana da gaskiya. Idan mutum ya je wurin likita, abin da likita yake fara tambaya shine ka masa bayani akan me yake damunka. Idan ka ɓoye wa likita abin da yake damunka, in ciwon kai ne sai ka ce wa likita ciwon ciki, shi zai yi amfani da abin da ka gaya masa ya baka magani. Kaga in ka tafi ba za ka warke ba saboda baka gaya mai gaskiya ba. Maganan jam'iyyar ADC da kuma dalilin tara wannan taro da kuma maganan da ya faru, idan al'umma a nan wurin za su yi shaida, za su iya shaidan cewa ni ban ma shiga cikin faɗan da aka yi ba, ko faɗa ko canjan magana da aka yi ni ban shiga ba. Akwai wasu a nan wurin ba sai na kira suna ba, wallahi tallahi 'yan gidan Air Marshal ne, muna tare a social media, kuma sun ce min za su je gidan kafafen sadarwa na Zamani TV da Labari daga Bauchi su je su mai da martani. Na ce musu da mayar da martaninku da shirinku wanne zai fi mana alheri? Daga ƙarshe suka yarda cewa idan suka mai da martani, na ce musu yau da Air Marshal da Halliru Jika su suke zama su yanke hukunci daga Abuja kafin su taho Bauchi. Idan Halliru Jika da Air Marshal suka zo Bauchi, in Atiku zai zo ko El Rufa'i ko Amaechi, in za a yanke hukunci akan programs na jam'iyyar ADC, da su za a yanke hukunci ba da mu ba.
Ni da ku muna zaune a waje, idan su suka fahimci juna mu kuma muka ɓata, ni zan ga Halliru Jika in ji kunya in rasa me zan gaya masa saboda na ci mutuncinsa a Facebook. In kai ɗan gidan Halliru Jika ne ka ci mutunci Air Marshal, za ka zo ka gan shi suna zaune da Jika, ƙarshe ka gaishe shi, amma na ciki na ciki, shi yana maka kallon maras kunya. Ni abin da na faɗa a lokacin kuma zan maimaita yau shine mun yi APC, mun fita a APC saboda dalilai, personal dalilai, wanda kuma za mu iya faɗa wa duniya, ba lallai su gamsu ba, amma za mu iya gaya musu mu ga dalilin da ya sa muka bari. Mun shiga ADC muna da dalili, ina tare da Air Marshal ina da dalili, kana tare da Halliru Jika kana da dalili, amma dai ba zai sa ni na fito ina ce maka wai Halliru Jika bai cancanta ba. A high table ɗin na daga farko har zuwa ƙarshe zan iya rantsewa da Allah duka mu shekarunmu ba ɗaya ba ne, garuruwanmu ba ɗaya ba, wasu lokuta addinai ba ɗaya ba, amma akan zauna a tattauna akan hidimar siyasa ko kuma rayuwa na yau da gobe. Me yasa ake haka? Saboda ana da wani abin da aka saka a gaba da ake so a cimma. Jam'iyyar ADC mun karɓe ta ne a matsayin za ta iya ba da mafita akan halin da ake ciki. A shekaran baya da aka yi zaɓe ba ma tare da su a ci, amma yau muna tare da su Atiku. Idan a baya ka zazzagi Atiku, ka kukkushe Atiku a social media, yau kai kake da kunyan da za ka yi amai ka lashi. Kai za ka zo ka gaya wa mutane, ƙarshe wani ma ya ɗauko screenshot ɗin yadda ka ce Atiku kaza kaza ne. Kamar yau yadda akwai wanda suke tare da Tinubu sun zage shi sun kushe shi, yau suka fito suka yabe shi akan ce musu da ku kuka ce mana kaza. Da haka ni kullum shawaran da nake bayarwa shine, idan na gamsu na yarda cewa ina tare da Air Marshal, ba mahaifina ba ne, in ya mutu ban da gadin shi, in na mutu ba lallai ya sake nemo wani daga gidanmu ya ce zai tafiya da shi ba. Mu riƙa yi muna sanin cewa na farko muna da iyayen da suka haife mu, na biyu muna da addinan da muka yarda da su, addinan na akwai dokoki, na uku mu sani a zamantakewa akwai al'adu. Zagin mutum da kushe mutum, matuƙar kasancewa ya sauka daga kan doka ta addini, ya sauka daga kan al'ada. Ni a wurina gaskiya fahimta na tunin tuntuni shine idan za ka yi magana akan mutum ka yi ƙoƙari ka san cewa kana da haƙƙi a kansa. Idan ka san baka da haƙƙi akan mutum, wallahi tallahi in kai magana akan shi, akwai wanda sun sha shiga rikicin siyasa, wasu police su kama su, wasu shiga wani matsala. Ni wanda suka sanni a gidan Air Marshal, in ka je ka shiga rikici ka zo ka ce mun wai ka shiga rikici a yi magana wa Marshal, nakan ce wallahi ba rikicin Marshal ba ne.
Wasu su ga kamar a'a bari mu soki wani, ko a'a ni in ce a'a bari in soki Marshal wa. Kun fahimta, kowa na nashi ra'ayin. Amma ni abin da nake magana, Alkasim da yi min magana akan wannan abu, na ce masa eh Alkasim, wannan abu ne mai kyau, kuma kana da wannan initiative yayi kyau, kuma ina ciki. Da ya kamata ma bana gari, amma na ce tunda da a yi program ɗin nan yau, jiya da ni aka kai leta wa shi ciyaman na ADC na jihar Bauchi, ya ce dan zama ina cikin wannan taro da za a yi, kuma zan bar duk abin da zan yi saboda muhimmancin taron. To wannan sabon jam'iyya ne, kowa ya sani, kamar yadda muka tallata jam'iyyar APC a baya, muka ba ta gudumawa, haka za mu ya kamata mu haɗu mu baya wannan sabon jam'iyya gudumawa har a kai ga nasara. Kamar inda Mazi Uzaifa ya ce wallahi Marshal na buƙatar Dokaji, Dokaji na buƙatar Marshal, in dai ana so a yi nasara. Wannan haka ne, kowa ya sani. To amma yanzu ai da saura ma, da saura ya kamata a ce mu fara tallata jam'iyyar. Idan muka tallata jam'iyyar ADC, mutum ya gane a jam'iyyar nan tana da logon da hannu ne mu na musabaha na hannun alheri, a'a jam'iyyar nan ga ita ne na kaza, a'a jam'iyyar nan ga manufofin wanda suke cikin jam'iyyar, wato manyan wanda suke sama. So in aka san wannan, sai kuma interest sai ta shigo ciki na a'a ni ina tare da Dokaji, kai kana tare da Marshal. Akwai ba wai a haka kawai za a ce an baya wani ticket, a'a primary za a yi, wanda ya ci primary ɗaya baya ɗaya waya ɗaya baya a kai ga nasara. To ba a tallata jam'iyya ba, kaga faɗa ba ta da amfani.
Rantsewa. To me zai sa mu mutanenmu musamman na arewacin Najeriya ba za su mai da shi sana'a ba? Sai dai yau a yakushi wancan, gobe a yakushi wannan, jibi a yakushi wannan. Kuma abin da yasa nake wannan maganan shi ne, mu a arewacin Najeriya duk son da kake yi ma ubangidanka na siyasa da iya tallata shi da kake yi da iya ƙage da iya yarfe da za ka yi don ka wanke shi, wallahi ba zai baka yan zaka aura ba.
Ba zai baka yarsa ka aura ba. Ba mu san ko kun san dalili. Saboda dalili, yana ganin kai wani abu ne kai wanda yana amfani da kai a siyasan sa, ran da ya gama siyasan sa kun rabu kenan, baka da abin da zaka riƙe kanka ma. Amma a kudancin Najeriya akwai 'yan siyasa masu mulki da suke ba da 'yan midiyan su 'ya'yansu su aura, saboda sun san 'yan midiyan sun kafu, sun mai da shi jawar, sun mai da shi sana'a, sun samu jari wanda ko babu su suna da jarin da za su riƙe 'ya'yan da suka aura musu. To masu midiya, ku yi ƙoƙari ku mai da shi sana'a. Sai sana'a ne a kudancin Najeriya ya daɗe, amma yanzu wasu ɓangarorin arewacin Najeriya su ma sun mai da shi sana'a ɗin kuma suna samu. A yi ƙoƙari duk yadda ake yi ya koma sana'a na samu.
Ni ne former state secretary na Obi-Datti Presidential Campaign Council na Bauchi State na 2023 general election. Presently, ni ne zonal coordinator na Obidient Movement na Bauchi State, Bauchi South. Sannan kuma ni ne state chairman na COPDEM. Sorry, na zo sai na ga kaman taron an narrowing nashi zuwa abu guda biyu, mutane guda biyu. Kwashe ni ma ina following yawanci wanda suke magana, ina following nasu a social media. Kuma na ga dambaru wanda yake faruwa tsakanin 'yan takarkaru guda biyu magoya baya. Sai na yi dariya kwanaki just recently. Na ce to a wayannan mutane guda biyu, idan wani ne guda ɗaya aka bashi ticket, da zabin cewa ba zai nema support na ɗaya mutumin ba kenan in yana so ya ci zaɓe? It's not possible. So wannan ya zagi wannan ɗan gidan wani ne, wannan ya zagi wannan ɗan gidan wani. Ina ga it's not making sense. It means za a ci gaba da koma gidan jiya kenan. It means ADC is not ready to learn, it's not ready to progress. So honestly, one other shawarar da zan bayar shine castigating other parties apart from that's APC. Kowa ya san cewa burinmu shine mu cire APC akan kujera. So please, ni shawara ne cewa a ADC na haɗaka ne. Akwai wanda zai zo daga PDP yana cikin ADC, akwai wanda zai zo daga Labour Party yana cikin ADC, akwai daga NNPP, akwai daga
To, me za mu zo mu faɗa gaba idan yau na yi faɗa da shugabana ko na ci mutuncin wani a dalilin bambanci ko aƙida ko wani abu? To, abu ne wanda ya kamata a ce media mun gane abubuwa guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, mu kiyaye harshen mu, mu san yaushe ya kamata mu yi magana, yaushe ya kamata mu yi shiru. Akwai wasu maganganun da, kamar yadda mai girma ma ya faɗa, ba su da buƙatar amsa, shiru suke buƙata. Wanda idan aka yi shirin komai ya wuce. Amma yin magana yakan tono wasu abubuwan da wanda ƙarshen ta ba zai kyau ba. Sannan ina da yaƙini cewa duk wanda ka gan shi a jam'iyyar ADC a yau ya gudo ne daga wata jam'iyya a dalilin matsalolin da ake samu a wancan jam'iyyar. To idan har ba mu zo mun haɗa kanmu a jam'iyyar ADC ba, muka haɗa kanmu wuri ɗaya a dalilin rashin adalci, wannan gaskiya ne. To idan muka bari baraka ta fara shigowa cikin wannan jam'iyyar tun a yanzu, lallai za mu zo mu koma irin gidan jiya, wanda ba ma fatan haka. To ina mana kira dan Allah a kiyaye harshe, a kiyaye da ake rubutawa, domin wani inda za ka zo gaban shi kai magana, wallahi ba lallai ya yadda ba, zai ce maka bai gani a media ba. To da haka media kuna da tasiri, dan Allah a yi ƙoƙari a kiyaye da ake rubutawa da ake faɗa. Assalamu alaikum, nagode.
Idan haɗin kai kama daga ɓangaren media kuma yadda za a iya tallata wannan jam'iyya ta ADC a wannan daga sabuwa. Babu shakka wannan abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda ya kamata da mu haifar kusa kai kafin lokacin siyasa. Muna fata kuma Allah ya saka masa da alkhairi wannan yunkuri, Allah ya ci gaba taimakon mu. Mu wakilai yan talakawa daga ƙasa.